Wannan al'adan ba shari'a ba ta son annamimanci, ta hana, ta haramta, kuma saboda al'umma su zauna lafiya ne. In kina da wannan cutar a jikinki, ki sani kina da babbar cuta tattare da ke. Wannan zai iya hana ki shiga aljanna, dan wanda yake da namimanci ba zai shiga aljanna ba. A hadisi yana nan wannan. Kuma bisa wannan ɗin ne maza, in ba dai wai samari ko wasu 'yan ƙwaya ba, maza a wajen bukukuwa dubu za su zauna, za su tashi ba za su yi dambe ba. Amma mata kullum a gidan biki da gidan suna dambe suke yi. Me yasa? Saboda gulman ne. Ka ɗauki magana a nan, aje can, aje. Shi ya sa ma ni yanzu a doka na, wai haka kawai matata ba za ta fita ta je gidan makota ba, ba zai yiwu ba. Kuma in na ganki a gidana sau ɗaya biyu, zan tambaye me yake kawo ki. In ban gamsu ba, zan ce kar ki sake zuwa, ko mijinki zan faɗawa don a zauna lafiya. An gane? To wannan kuma maganan aje gida waye, akwai abubuwa da dama da ake bata al'adanmu wajen gidaje, ana tallan magunguna marasa ma'ana, magungunan mata waye waye. Duk gidan suna za a ga da jaka ana shiga ana lecture a tsakanin mata. Kun ga wayan nan duk bai dace ba. Mu canza tabiyar mu. Akwai cututtuka tattare da mu. Yaushe ya mace tana yin wayannan tallan banza magungunan nan, kuma cututtuka ga su nan sai karuwa kullum suke yi. Amma har yanzu ba ma wannan tunanin. Wallahi yau in mutum ya buɗe kemis ya zauna, za ka ga mata suke zuwa suke siyan magani. Kuma abin da yake ban mamaki, wata wai mijinta za ta siyawa, kuma mijin bai sani ba, a sobo za a daka a zuba a bashi. Ba daidai ba ne. Ya zama ba kunya. Da in an tashi mata a titi, in kana tafiya, in mace ta hange ka a nesa, za ka ga mace tana canza hanya. Amma yanzu mata sun tashi a islamiyya da hijabinsu sun cika titi, kai namiji kai ne za ka ba musu hanya? Mace tana tafiya tana shan agwaluba, fi sabilillahi. Kaga irin wannan ba kyau, a canza.
To, a tambaya na kusa da ƙarshe dai malam, wannan take cewa mutum ne ya rasu ya bar matarsa har zuwa tsawon shekara 6 ba a raba gado ba, kuma an ce idan mutum ba a raba gadonsa ba, ba zai samu kwanciyar kabari ba. Shin wannan maganan haka yake?
Magana ba haka take ba, amma dai a raba gadon saboda shine maslaha. An gane? A raba gado maslaha ce, tunda Allah ya sani ya ce to a raba wannan gadon. In ma mutum aka hana ma, yana da dama, akwai a shari'a court, in ya je muna raba. Ko da mutum baya so, da ƙarfin tuwo mu za mu raba abin. To wannan sananne ne, amma in dai ba wata damuwa tsakaninsu ne suka zauna, wai ba a ce wai shi mamaci shikenan wanda laifi ya yi da za a ce ba zai huta ba a kabarinsa. Magana ce. Allahu alam, wal ilmu indallah.
Tambaya na ƙarshe shine akwai wata wanda ta rubuto akan rabon gado ne kuma ta farfaɗi abubuwan, amma wannan tambayar za mu bar ta samu ko Malam Ahmad yana nan, don da ta lissafo ga kuɗin, ga mutanen da za su abin nan za ta yi saboda ƙarancin lokaci. Tambaya na ƙarshe da za mu karanta malam, wannan take cewa, malam, Allah ya jarrabi mijina da jaraban shan taba. Duk mun san yana da illa wannan shan taban. Ko akwai wani hanya da malam zai gaya mun ko wani addu'a da zan mishi da ya bar wannan shan taban?
Shi kullum wa'azi, matsala da ake samu, kowanne mutum da ake ga akwai mutumin da yake jin kunyan shi, ko kowanne mutum kuma akwai irin malamin da ya yarda da shi. Ana iya a yi amfani da cewa tunda an ga cewa ya fi gamsuwa da malam wane, ko ya fi yin sallah bayan malam wane, zai yi a faɗa wancan shi ya yi masa nasiha, a ga cewa abin da yake da maslaha. Amma dan ke shi kenan ki tinkaye shi, shi kenan ma zai kara shan taba ma, gobe wiwi zai je sha. To sabida haka akwai hikima ta da'awa. A yayin aka fahimci wannan yana da kyau, shine ki dage ma kuma da addu'a ma da kike cewa ayi addu'a. Dan shiriya daga wajen hannun Allah take, shiriya daga hannun Allah take. Wannan shine. Kuma maganan gado normally ma ai abu ne gado ko ta waya ko a rubuce haka ba ma ba gado. Gado mutumin da yake da gado ya je gida ko ya je ya samu malamai ko ya same mu ko a kotu ko a gida, a nan ne a ga abin. Galibi abin da za a rubuto kaza da kaza da kaza, in ka ɗauka cewa ai kaza ne ka ba da ansa, sai ka ga cewa kai ba faɗa ma gaskiya magana ba. Wani a gefe yana nan shi ma yana da'awansa daban, Zai kama wani jadid ɗin, kuma nashi zai saba wannan ɗin. Kuma wannan kuma abu na biyu, in mutum an ce alkali ne kuma baya son ma duk abin da yake da husuma da rigima, baya ba da fatawa akan wannan. Wa muni al iftahu lil hukami fi kulli ma yarji'u lil khisami, duk cikin abin da zai koma zuwa ga rigima. Yanzu ka ba da wannan fatawa, gobe wani ya je a kotu zai ce maka ai haka maka Allah, ai kai ka ba da wannan fatawa muka ji. To balle ban ba da ba, ka je ka ce ni na ba da. To Allahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.
Amin ya rabbi.
Su yi dinno zana da kallo.
Na faɗi Mustapha.
Da kuwa ya saye.
Mustapha Kalli sunansa kenan malam.
Yawa.
Kuma yana nan.